Labari mai daɗi yanzu-yanzu, alhamdulillah. Masu sauraronmu, za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Babban Bankin Najeriya CBN umarnin dakatar da fara amfani da dokar cire harajin tsaron intanet. Alhamdulillah, masu sauraronmu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilan da ya sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Babban Bankin Najeriya CBN umarnin gaggauta dakatar da wannan shiri nasu na cire kaso 0.5 na daga cikin dukkanin abin da mutum ya tura wato ta intanet. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. A bayan nan dai batun soma amfani da dokar harajin yaƙi da masu aikata laifuffuka ta yanar gizo ta haifar da muhawara mai zafi a cikin ƙasar. Sai dai umarnin dakatar da dokar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar na zuwa ne bayan matsin lamba daga ɓangarori da dama da suka haɗa da ƙungiyoyin fararen hula da na ƙwadago da kuma majalisar wakilai, wadda ta nuna ɓacin ranta wato akan matakin. Jaridar Punch ta rawaito wani na kusa da fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na bayyana umarnin da shugaban ƙasar ya bayar, wanda ya buƙaci sake nazari dangane da wannan dokar wadda talakawa suka soma bore a kai. Majalisar, wadda ta buƙaci a sake sunanta, ta ce lokacin da Babban Bankin Najeriya CBN ya ba da umarnin fara amfani da dokar, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya Najeriya, amma da ya dawo ya ba da umarnin dakatar da ita saboda koke-koken da suka biyo baya. Wani jami'in fadar shugaban wato na daban ya kuma bayyana cewar a shekara ta 2015 majalisa ta amince da dokar a ƙarƙashin mulkin wato Goodluck da Jonathan, amma ba a aiwatar da ita ba sai yanzu. Majalisar wakilai ta yi fatali da dokar. A makon jiya ne majalisar wakilai ta yi fatali da harajin tsaron intanet da Babban Bankin Najeriya CBN ya umarci bankuna su riƙa karɓa daga ɗaiɗaikun mutane da ke aika kuɗi ta intanet. Majalisar ta kuma umarci Babban Bankin Najeriya CBN da ya gaggauta janye umarnin da ya bawa bankuna na cirar kaso wato 0.5 a matsayin haraji daga kuɗaɗen da aka tura ta na'urorin zamani. Umarnin majalisar na zuwa ne bayan koke da kakkausar suka da sabuwar dokar ta Babban Bankin Najeriya CBN ke sha daga al'ummar Najeriya da kamfanoni da masana da ma ƙungiyoyi. Tun bayan bullar sanarwar da Babban Bankin Najeriya CBN ya bayar a ranar Lahadin makon jiya, al'ummar Najeriya suke kokawa da ganin bankuna sun fara cirar harajin, musamman yadda suke bayyana hakan a matsayin rashin tausayawa halin da ake ciki na matsin rayuwa a ƙasar. Sauye-sauyen harajin za su kawo mana ci gaba, in ji mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima. A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya bayyana cewar duk wani haraji da wannan gwamnatin ke sanyawa ana yi ne domin inganta rayuwar talakawan ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce sauye-sauyen harajin da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke kokawa suna da nufin inganta tsarin ƙasar ne ta yadda duk 'yan Najeriya za su amfana baki ɗaya. Shettima ya faɗi hakan ne ranar Asabar yayin wani taro da kwamitin shugaban ƙasa ya kafa kan tsare-tsaren kuɗi da haraji ya gudanar a otal ɗin Transcorp Hilton da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce saɓanin yadda ake yaɗa jita-jita, gwamnati ta ƙudiri niyyar ƙirƙirar tsarin gwamnati da zai tabbatar da cin moriyar tsarin harajin da dukkan 'yan ƙasa za su amfana.
Kashim Shettima, wanda ya samu wakilcin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan ayyuka Dr. Aliyu Modibo Umar, ya ce gwamnati ba ta da burin tsawwalawa al'ummar Najeriya. Burinmu shine sake farfaɗo da tsarin haraji a Najeriya yayin da muke neman abokan hulɗa da za su sanya hannun jari mai ɗorewa, kuma ƙasarmu ta zama wadda ake gogawa da ita ta fuskar kasuwanci a duniya baki ɗaya. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wani lokaci. Fatan mu da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya kawo al'ummar Najeriya sauƙi a dukkanin halin da ake ciki na matsin rayuwa da dukkanin wani wato matsi da ake fuskanta. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke kawo muku a wannan tasha tamu. Ku ta lafiya, bisalam.